Malam Shafi'u, salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam Shafi'u.
Da ake?
Eh.
To, amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da lokaci.
Lokaci alhamdulillah.
To Malam Shafi'u, gashi shekarunka ya ɗan jaya.
Ya wuce jayawa, sun tafi.
To Malam Shafi'u, ga kuma yanayin da muka samu kanmu a ciki. Gashi Muhammadu Buhari yana cewa zai zarce. To ku a mazauninku da kuka samu shekaru da yawa, akalla za ka iya kai shekara 80. Ku da kuka ga jiya kuka ga yau. To me kuka hango kan alherin komawan Buhari? Ko ku akwai rashin amfani ko ku akwai alheri cikin komawan shi?
Mu dai yanzu banda muna ganin kamar da mun aje wani abu a lahira, tafiya lahira shine fi sauƙi.
Subhanallah.
A yanzu dai halin da kake yanzu, a ce na dan tanaji wani abu. Ina da shi, ina tabbata ina shi a lahira. To wannan zaman ya ishe ni.
Subhanallah.
To amma dan zulumin da nake, yan tsiyoyi da muka yi ba mu sani ba ko an yafe, amma da wannan kusan da lafiya duk kusan zaman ɗaya ne.
Subhanallah. To yanzu gashi Atiku yana da kyauta. An ce shi yana kamar Lailatul Qadr ne. Yana rabar da arzikinsa gwargwadon hali ga talakawa. Wanda talaka na sare da cewa inda zai samu mulkin ƙasar nan, to kila dan samu wani sauƙi. Me kuke hango abin akan yadda alherin Atiku ya bayyana a duniya da abin da yake wanzarwa a cikin rayuwarsa na duniya?
To ya Allah, shi alheri da mu ambatacce ne a wurin Allah tun azal la ya zalu.
Haka.
Wato mai taimakon ka je dai bai ganin halaka.
Haka ne.
Ko kuma duk halin da kake ciki na duniya ka ballo da alheri, har gurin Allah kana da kwarjini.
Gaskiya ne.
Kuma ba wanda ce ba zai ma addu'a ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To alhamdulillah. To shi dai yanzu dai Buhari, jama'a na kallon dai ya tsaya shekara 4n nan kada ya ci gaba. To ku a mazaunin ku da dattijai kuna ganin tsayawan shine yafi?
A'a, mu a matsayin mu yanzu Alhaji, in mun samu yadda muke so. Wato yau wace rana?
Yau muna Monday.
To daga yau a sauka.
Daga yau.
Daga yau kuma kada ƙara koma.
Kare ka kai ci gaba da mulki.
A kan har abada.
Kan ma ka A dan samu saki.
Mu samu mu dan saki. To ai Alhaji, ko ibada ce dungulawa kawai muke, amma ba mu san inda take zuwa ba.
Subhanallah. Wato yanzu da zama da zai Buhari zai ji shawarar mutane, da yau man da kai ƙara ci gaba.
Wala ayo sai ya sauka. Kuma a shafe sunan shi.
A shafe sunan shi a doron duniya. To gashi kuma kasan ku kai baka tsine ne.
Eh, kasan to Alhaji ita ai wanda ke son ka lalace, ko ɗaki da ya haife shi, mai amfanin ku da shi? Mutum ne an haife ku tagwaye kuka faɗo, amma shi na son ka lalace, to mai amfanin shi? Ai bai da amfani Alhaji. Ba ma ƙasa ɗaya ba, ɗaki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, mai son ka lalace, mai amfanin ganin shi?
To mu ga kamar jihar ku ɗaya, kamar kun fi mu sanin shi, ana cewa mutum ne mai gaskiya, yana da riƙon amana, kuma yana son talaka, sai kuma mu muka ga kuma abin bai kamar tabbata a bakunan ku yadda kuke ta maganganu ba.
Eh to Alhaji, mu tun a da Buhari wancan mulkin da mu da iyayenmu muka yi ta gini a cikin gida. Muna ɗauko taki muna rufewa, ba dama kai gonarka. Ginin ke mu da iyayenmu da kwanduna da komi, wato bakin duk share gidanka, maimakon ka kai gona ka karu. Wallahi gini muka yi cikin gida ana ta zuba takin.
Subhanallah.
To yanzu taki, yanzu gashi yanzu Alhaji taki in ma baka da arziki na gidan ma, wallahi ya fi ƙarfin ka.
A'a.
To mu saboda tsananin mugunta ba filla ce, sai bai yadda ku fito da shi waje, sai gara ku gina ku rufe, ya dai ya halaka ba wata magana. To takin da muka gina shekara kaza yau zai fito Alhaji?
Ba zai Ya zama ƙasa.
Ya zama kasa. Ka ga Mugunta ta tabbata Alhaji.
Mugunta ta
Alhaji bai ce. Allah ya kyauta.
Amin, amin. To Allah ya rufa asiri. To sai an ga cewa kaman a cikin muhila ne akwai masu imani. Sai dai a ce kila tabi'a ko?
Eh, ai baka sani ba.
Tunda tushen ƙasar nan da adalcin ta ga ai daga Shehu bin Fodiyo ne ko Bahilla ce ne.
Daga nan ne. To abin da sa Alhaji ai shi imani kuma, wato duk halitta da ka sani a duniya a cikin ta akwai masu imani.
Akwai ya, gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Shine kawai ba ita an bakan damiya mai kandama mutum gaba ɗaya, wannan kuma bai kyauta ba. Duk tsananin kabila sai ka zama Akwai adalci a cikin gurin wata.
Akwai adalci. Adali a ciki.
Yanzu duk abin da ake wani filacin bai ƙauna ko kaɗan, sai dai shiru.
Shi dai a hasashen da ake yi ana ganin kaman keta dai kaman bahilla ce yana da keta, kuma bakatsine yana da mugunta. To shi kama ana ganin ya tara biyu kenan.
Eh, ya ta kai ai Alhaji wanda ko da shi bai nace ko da dan ya goke ta yi.
Eh.